Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina. Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina. Ya Rabbana ahadun samadun, kai gaisuwa ga imamaina. Ina salati, ina sallama zuwa gare ku masoyana. A'immatu ahlul baiti ku ya shiga rana.
Musa Ibrahim, Barka da dare.
Kowa tsaya bisa turbar ku, lamarinsa za ku yi mai gyara. Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina. Waƙar ziyara zan rera ta in aje ta akan faifai. Tafiya ta ruhi da Allah ya nufi in yi zana yi ma faifai. Duk sanda kai tafiya tabbas akwai abin da take haifa. Shehi, ka zo ki da labarin tafiyar da kai cikin hadara. Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina. Na yarda komi sai Allah ya yarda zai yi cikin sauƙi. Abinda duk Allah bai yarda ba kwakwada baya jin zaki. Sai dai ka kwana a layi amma walla babu ka ba sauƙi. Bawa ba zai iya komai ba sai Rabbana ya yi mai gyara. Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina. Wata rana gani da biza amma babu kuɗi na yin hijira. Wata rana ga guzurin tafiya, biza ta sani cikin rana. A cikin dare da ini kullum gun Rabbana ne ka kai ƙara. Ku lura shi gurgun zakara baya fira ko yana cara. Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina. Imamu, gani a can nesa ga zuciyata tana kuna. Ina ta shauƙin ziyarar ku, guzurin ga ya zama rarrauna. In zo ki domin ku karɓe ni, wasu ba su san su ji zance na. Sani hadimin ku a raudar ku, hadarar ku in dinga yin shara. Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina. Dan Farhatu Zahara na yi wanka dan na gaida mijin daga. Na mai da fuska ta kasha na in gaida nawa gwani goga. Abu Lu'a na Nahawan digwar zambo wanda yake yaga. Ina karanta ziyara ta sai ga wayata tana ƙara. Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina. Sanda na gama da ziyara ta a wajen Abu Lu'a mai girma. Na ɗau waya dan na duba waye ya kira ni cikin girma. Ashe kira daga Ghana ya zo har ya katse tun da ba dama. Wani malami ne hamshaki da ake kira Baba Isa.
Ibrahim Ali Umaru, barka da dare.
Taki sai na mai da kira a waya ina faɗin gani Maulana.
Barka da warhaka.
Ga bushara, bizar taka gata a hannuna. Sai nai sujuda ga Allah na gode ma Rabbi makagina. Ga gaisuwa ta musamman gunka mujahidi Baba Isa. Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamai.
Abu Haidar, barka da zuwa.
Da lokacin So nai sallama da iyalaina. Na doshi birnin Yamai tafiyar kilo 400 ga rana. Ina saman hanya mura sai ta yi mamaya ga gaɓoɓina. Ga zazzaɓi har da ciwon kai ga shakuwa kuma
Amin, Abdulbasit Muhud, Allah ya sa. Abu Muhammad Sibgatullahi Bauchi.
Lami ne ya kai ni masauki na, sai gani kwance ina nishi ba walwala a gaɓoɓina.
Na nemi ɗauki gun Dakta Haruna, kaji masoyina. Tari ya kama ni mai tsanani kuma gashi sam baya jin tausa.
Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina.
Na 19 ga watan 9 shine mau'idin mu da jirgina. Ƙarfe 3:30 na dare ne zana tashi a jirgina. Shehi Sulaiman Ada Babul Khairi, kaji masoyina. Mun je ki filin jirgin Jora Hamani tare muna fira.
Ya Rabbana, ka ji roƙona.
Imran Bello, ina godiya.
Yana faɗin Allah ya tsare ka a sanda za ka da ka dawo. Na ce da shehi wada'an sai in rabu ya nufi na dawo.
Abubakar Abdulkarim Kiyawa, sannu da dare.
Cikin amincin Allah shehu na barka Tafi in dawo. Da safe ƙarfe 7 kuka sauka Maroko, jirgin kuna ƙara.
Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina.
Ƙarfe 2n rana na
Abba Tahir Al-Alawi, wa alaikas salam, barka da dare. Ma'awa Shajar Musa, hayyakalla masoyi.
Na je ki neman tikiti a Qatar Bagada da
Aminu Sa'ad, barka da dare.
Immigration ya ce malam bizar Akwai gyara.
Bin Kabir Ar-Rafidi.
Ya Rabbana, ka ji
Munafiki baya son gaskiya, barka da dare.
Na ce da shi menene ya zama mushkila a takarduna? Mu nemi halli mu gane juna ni Kaulani.
Na alhamdulillah bin Kabir.
Ya ce da ni zan kira Bagada da su warware mu na ruɗani. Muna da shakka akan tafiyar ka ta gayyatar ka cikin sauri.
Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina.
Ya ce da ni emergency, wai an kira ka da gaggawa.
Hassan Hassan.
Ku can kai wane ne da ake kiran ka da gaggawa?
Abba Fadak.
Wai za ka je
Al-Aminu Abdul, barkanku da dare.
An kira ka da gaggawa. Mun ganka ba jami'i na hukuma ne ba baka cikin shura.
Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci imamaina.
Ishaq Sani, Na gode.
Nemi benci na zauna, jirgi ya bar ni ina
Abolo'o mai gidanmu, barka da dare.
Dare ne nake zamne ina a benci ina kallo. Ina cikin lazimin asuba rana samaniya ta kullo. Immigration ya ce mini zo malam ka karɓi cikin ƙaura.
Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina.
Da yamma na bar Dauha don na tsallake duka ruɗani. Bagada da zane gaba gaɗi domin yanzu ba ni da ruɗani. Ƙarfe 8 na dare na je Bagada da ba wani
Miftahu Bala, barka da dare.
Husaini babanka ya zo ga ɗan kwanne ai masa alfarma.
Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina.
Bagada da birnin Imam Musa da Jawadu ga sallama na zo. Darussalami ina sallama a gare ki ɗan Konni ne ya zo. Na zo da guri tuli tari kuma gashi ba ne da kokan zo. Ku taimake ni ku bani abin da na je ki nema ɗiyan girma.
Ya Rabbana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 10, miladiya 2025. Kuma mun sake zaunawa mu maimaita majalisinmu na 79 na tambaya da ansa, wanda a lokacin da muna cikin ziyara muka so mu gabatar da shi a wannan sati, a bayan musamaha ɗin da masu wurin suka ba da, kuma bayan na fara suka dakatar kamar abin da kuka sani, sai zama cewa program ɗin bai ɗore ba. Allah ya yi ya yarda kuma ya maido mu. Godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu daman halartar ziyaran imaman tsira, amincin Allah ya tabbata a kansu, kuma ya dawo da mu. Godiya ya tabbata ga Allah. ‘Yan uwa masu mutunci, wannan shiri an yi kamfansa da satukan da ba su kasa ma sati 3 ba, amma Allah ya yarda yau mun sake haɗuwa da ku domin mu ɗora a inda muka tsaya a wannan shirin namu na tambaya da ansa. Shiri ne buɗaɗɗe wanda ba mu haddade maudu'i, muna ansa tambayan duk abin da ke da sila da addinin Musulunci, aƙida ne, abin da ya shafi fiƙihu ne, abin da ya shafi siyasa ne, tarihi, muna ansawa idan mun sani. A koyaushe kafin mu faɗa sulbuɗin wannan majalisin mai haɗari na tambaya da ansa, koyaushe nikan tunatar da kaina da ‘yan uwana faɗan Amirul Muminin Ali bin Abi Talib alaihi salam, da ya ce ga wani da zai mai tambaya, ya ce masa: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya don ka sani, kada ka yi tambaya don ta'annuti. Ali alaihi salam ya ce, jahilin da ke tambaya don ya sani ya yi kama da malami, haka malamin da yake tambaya don ya sani ya yi kama da jahili. Na'am, don ta'annuti ya yi kama da jahili. Mafahumu ɗin magana Amirul Muminin Ali alaihi salam tana nuna muna haɗarin wannan filin, yana sawar jahili ya yi kama da malami daga irin nau'in tambayansa. Yana iya sawar malami ya yi kama da jahili daga irin nau'in tambayansa. Allah ya kare ni ya kare ku daga yin zamiya a fage na tambaya da ansa da waninsa. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yake cewa, yana daga alaman jahili ansa tambaya kamin ya gane me aka tambaye shi. Yana daga alaman jahili bijire ma tambaya kamin a nusan da shi me ake so a gaya mishi. Duk wayannan imaman tsira na ba mu shiryarwa, suna gwada muna haɗarin wannan majalisi irin wannan na tambaya da ansa. Abinda ba gama shi ba ba a gama mutunci. Allah mu faka abin da zai amfanar. Ina cewa ko yaushe mu yi tambayan abin da zai amfane mu, kar ka yi abin da sanin wannan abin ba zai amfane ka ba a duniya da lahira. Jahilta wannan abin bai cutar da kai duniyan ka da lahira. Mu girmama lokacin mu, amfana da shi. Mun zaɓi mu yo kusa ne ga masu saurare mu, domin wani sha mu ji ta, Allah muna iya ansawa. Idan akwai wani tambaya muhimmiya, ka yi ɗarhinta, yalla muna iya ansawa. Idan kana buƙatar naƙadi, ga mu gabanka. In kana son muhawara, ga mu gabanka. Idan kana da shawara, ga mu gabanka.
Amma ina cewa saɓanina da kai na aƙida, saɓanina da kai na siyasa, kar ya saka ka sauka daga kan layi na adabi na tambaya ko naƙadi, domin a ɗabi'a na nikan yi raddu bil misl. Idan ka saɓa wannan adab na tambaya ko na muhawara ko na naƙadi, to raddin da ya biyo baya yadaka aw kata wa fuqan nafaha. Saboda haka in Allah ya yarda, ga nomba nan Sheikh Siraji Doro ya kafe mai alaman ƙari 227 95 87 03 sai 13 ƙarshe. Wannan nomban in Allah ya yarda ita ake iya kira domin a iya yin tambaya. Kuma muna faɗa layi guda muke aiki da shi, da haka wanda ya kira ba a ɗauka ba ga ya ce ba a ɗauka ba ne, tana yiwuwa wani ya riga sa. Na'am. Allah. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To. Ya tsinke. Saboda haka idan ka kira yalla ba a ɗaga ba, ba an ƙi ɗagawa ba ne, tana iya yiwuwa wani ya riga ka ne, sai ka sake jarabawa. Babu wanda muke ƙin ɗaga kiransa insha Allah a wannan fage. Muna iya sauraren tambayoyinku da ishkalatu ɗinku da naƙadinku da komai naku in Allah ya yarda. Amma muna cewa abin ya zamo a bisa itar na girmamawa da mutuntawa ga kanka, ga kuma da wanda kake magana da masu saurarenka. Waɗannan su ne abin da kullum muke faɗa domin mu yi abin da zai iya amfanar da mu. Filin ya ɗauki lokaci mai da bai kasa ma sati 3 ba, bai iya motsawa ba, saboda hali na balaguro wanda ya zaka ya fita daga iyawanmu. Kuma satin da na dawo, na so in shigo gida da wuri, sai na shigo tare da lokaci, ya zama ƙarfe 9 na dare ɗin na zo. To wala Allah inda a ce na zo kafin wannan lokaci ɗin, ko da da awa 1 ne, da program ɗin a wancan satin ba zai faɗi ba. Da sai ya zama na shigo tare da lokacin ne, na dawo daga tafiya kuma na zo ƙarfe 9 na dare. Ba zai yiwu ba in hayya a iya yin wannan program ɗin. To wannan shine dalilin da yasa aka samu satuka ba a iya yin wannan karatu ba. Saboda haka dole na san zai iya samun tasgaro, kasantuwan an ɗan kwana biyu da shi. Allah ya muna muwafaqa.
Zan kai ziyara gurin zakin Allah Imam Ali Maulana. Gajiya ki je ki huta, gani gidansu Zainabu Maulati.
Ya Rabbana ka ji roƙona in ziyarci dukkan
Sa'ad bin Ali, barka.
Gidan samarin aljanna.
Zainul Abidin Bauchi.
Da datti sam. A nan ake raba aljanna, gidan da babu rashi samsam. A duk gidajen ƙasaita, gidan gaba ya da tamka sam. Allah ya baka abin da ka je nema don Fatima Maulati.
Ya Rabbana ka ji roƙona in ziyarci dukkan imamaina.
A lokacin da na shirya na yi wanka na sanya turare na, tun daga nesa da na danno sai na cire takalmina. Ina Aliyu ka bani abin da na zo biɗa ya masoyina. Ni daga nesa na zo kuma bani da ko kwabo, Ali mai girma.
Ya Rabbana ka ji roƙona in ziyarci dukkan imamaina.
Ku ne ka girmama baƙo wanda ya zo ki baya da kukan zo. Ya mai rabon wuta tare da janna a lahira can in mun zo. Ga Mai baƙar fata a gabanka Imamu babu shiri na zo. Miloniyan matsiyata gashi gabanka ya Ali mai girma.
Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina.
Ina kirari, ina tafiya, ina faɗin Ali Maulana. Na zo ka bani abin guri, Ali bani duka muraduna. Mai bayyanar da ababen al'ajabi Imam Ali Maulana. Tarbini ya zakin Allah, ka fidda ni a cikin koma.
Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina.
Na zo gaban asali da daraja wadda ba ta da tamka sam. Wallahi na ga ruwan khairin hadarin da bai da cida samsam. Duk wanda za ya gidan girma ai bai riƙe sisi samsam. Zuwa da salkar ruwa gun teku a nan wajen an yi ganganci.
Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina.
Wani ya zo a gidan manzo aka bar shi bai sami komi ba. Ko nasibin da ka ku Aliyu gidanku ba zai yi rama ba. Wake da laifi Aliyu ya zo a gidanku bai sami kara ba. Mai dogaro da gidanku Aliyu wallahi.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Shehu, barkan ku da
Barka ka dai. Na'am.
Barkan ku da dawowa, an dawo lafiya?
Alhamdulillah, Malam Sirajo Dauro, ya harkoki?
Alhamdulillah, to Allah ya karɓi ziyarorin da aka yi.
Amin, amin. Muna fatan haka ga Allah.
To insha Allah. Shehu, wannan wasu ne suka ce a tambaya muku su ku a muku tambaya akan amal na ranar Juma'a. Sannan kuma sun ce daga cikin abin da almuhim da ya tambayan da suke shine wai ya inganta daga Ahlul Baiti cewa ranar Juma'a idan rana ta yi zawal, daga lokacin da rana ta yi zawal ba za a ƙara ba, ba za a yi sallar nafila ba.
Akwai nafiloli da yawa waɗanda aka kasafa su a ranar Juma'a, har ina ban manta ba kamar raka'o'i 20 da wani abu, wanda duk wa'annan a'mal na ranar Juma'a sajjale suke a cikin irin su Mafatihul Jinan da sauran kutubu ɗinmu na a'mal. Saboda haka kowane mutum yana koma ma wa'annan ne, ka dubi a'mal ɗin ranar Juma'a wa'anda kaka iya yi ka yi. Saboda ai ababuwan ayyuka ne da yawan gaske, yalla ka iya ɗaukan su gaba ɗaya in kana da lokaci, kuma wanda baka lokaci ka ɗauki waɗanda kake iya muwazaba a kansu. Shine abin da ake nema. To sai me?
Dama tambayan su kenan, suka ce sun ji an ce idan rana ta yi zawali to ba za a yi
Akwai nafiloli musamman waɗanda aka zana, waɗanda suke da lokuta mabambanta, waɗanda in lokaci kaza yayi ake yin su. Ko in suka koma za su gansu sajjale. Ina ganin har sahifa jami'a ta zo da irin waɗannan salloli da raka'o'i ɗin. Saboda haka nan ake komawa mutum ya ɗauko lazimin abin da yake iya lizimta. Ana buƙatan ba wai ka yi yau ba gobe ka bari, ana buƙatan ka ɗau abin da kake iya yi daga cikin a'mal na ranaku wanda za ka iya muwazaba ka tsayu a kansa. Wannan zai iya sa wani ya tasirantu da kai, ka samu ganin tasiri game da wa'annan a'mal ɗin, ba kamar in ka yi ba kuma sai wani wata ka fara ka yi, ba haka ake buƙata ba. Na'am. Bismillah. Na'am. Bai kama da kyau. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Barka ka dai. Wa ke magana?
Kana magana da Aminu Abdulrahman Jabbari daga Gombe.
Okay, Aminu Abdulrahman.
Eh, daga Gombe.
Aljabbari, ana lafiya?
Eh, na'am, lafiya kalau.
To, madalla. Malam Aminu Gombe.
Alhamdulillah, ina malam barka da dawowa.
To, barka ka dai, ina godiya sosan gaske, Malam Aminu Aljabari.
Malam, tambaya na farko shine, mutum ne wanda kasance iyayensa sun rabu, saɓani ya shiga tsakaninsu, aure dai ma'ana ya rabu tsakanin iyayensa. So sai irin tsamin dai dangantaka da ya shiga tsakani, sai ya kasance babansa ya ce masa in har ya sa kafa ya ziyarci mamarsa bai yafe masa ba. To yana da kyau wannan abun nan din da ya faɗa zai iya.
Assalamu alaikum.
Iyaye zuwa wurin ta ɗin kenan ko kuma ya ne? Assalamu alaikum.
Shi wannan uban, shi wannan mahaifin ya ƙetare iyaka, ya wuce abin da yake tsawonsa. Ba ya da daman da dan saɓanin shi da mahaifiyar wannan ɗan nashi, wannan saɓanin ya zo har ya ce ma ɗan bai da daman ya halarci mahaifiyarsa, dan shi uwarsa ce. Ya yi mata ɗa'a, ya mata biyayya, ya ziyarce ta, wani nauyi ne da Allah ya ɗora mishi. La ta'ata li makhluqin fil ma'siyatil khaliq. Wannan ba zai yi ya zama hujja gare sa ba, dan baƙan ƙiyayyansa sai ya zama ta ya sa kandagarki ya raba ɗan da ziyarar mahaifiyar shi. Amma abu mafi kyau irin wannan, in kaga irin iyayen da ke ɗaukar irin wannan matsayi, matsayi ne irin na jahilci. Kuma galiban idan ɗa bai yi musu yadda suka so ba, sukan ɗauki mataki har yau irin na jahilci. A nan sai ka iske abin da zai faru, zai zaɓi ɗaya ne. Ko ma dai ya je ya ci gaba da mu'amala da mahaifiyansa, ya ziyarce ta da bata haƙƙin shi, kuma nan ya ce ba ya ba shi. Canza ta, kuma abin da yake nufi kenan. Saboda haka nashi ne ya sauke nauyin da yake akan mahaifiyarsa, ko da ta hanyar ya fake ga idanuwansa ne, amma ya samu waɗanda yake iya jin maganarsu, malumansa idan yana da, su gwada mai wannan ba haƙƙinsa ba ne, su faɗa mishi wannan bai da dama. In ka haifi ɗa, ba wai an ce ɗa bai da haƙƙi a kanka ba ne. Yadda uba yake da haƙƙi a kan ɗa, haka ɗa yana da wasu haƙƙoƙi a kan uba. Yadda uwa take da haƙƙi a kan ɗa, haka ɗa na da wasu haƙƙoƙi a kan uwarsa. Ba wai dan ka haifi mutum ba ne za ka dinga mai diktatoriya irin wannan. Amma in ban da ƙarfin hali da jahilci, ta yaya ne za ka ɗau irin wannan mataki ka raba ɗa da mahaifiyarsa? Me alaƙan saɓani ne da mahaifiyar, tunda yana son ku rayu tare shi in ta tashi ce? To amma tunda ta faru haka, da wani dalili za ka sa irin wannan sharaɗi? Ka gani? To wannan yana nuna ayyuka ne da yawa waɗansu ke tsayuwa a kansu, wanda ba sa mura'ati ɗin dokokin addini, zai zama kaman ga mutane na wasu tasarrufat, kamar ba su taɓa sanin menene addinin musulunci ba. Saboda haka ba ni bashi goyon bayan yayi bara'a wa gare shi abin ya lalace. A'a, yayi mai nasiha, ya nemi wanda ke jin magana su kwatanta mishi. Ba haƙƙinsa ba ne ya shigo da shi a cikin rigimar shi da mahaifiyarsa. Ba haƙƙinsa ba ne. Yawwa, to sai mai?
Na gode. To na biyu kuma sai abin da nake ɗan ji da jita-jita haka a gari game da, nake so in yi tambaya game da Mahadi alayhi salam. Yake na jin wasu mutanen suna magana cewar lokacin da Mahadi salamu alaihi zai bayyana, wasu abubuwa daga abubuwan nasara da sauransu duk za su daina aiki, kamar abubuwa dai na fasahohin zamani da sauransu. Ya abin yake? Wannan yana da abin nan ko kuma kawai dai jita-jita ne irin na?
Kamar yadda ka faɗa jita-jita, maganan tambayan ka jita-jita ce. Akwai maganan da ake cewa rubba mashahurin la asala lahu. Da yawa abun da yake iya zama wa mashahuri bai da asali. Wannan da muka taso mu ma muna ji a bakunan mutane suna cewa in sahibul asr wa zaman arwahuna lahul fida ya bayyana, jirgi da mi da mota da komai zai daina aiki. Ba haka ba ne. Malam, kafin sahibul asr wa zaman arwahuna lahul fida ya bayyana, ɗan adam zai kai wani gaya ta ƙure ilimi, Wanda al'amura za su bayyana a duniya, ɗan adam zai koma ya da kaman, misali za ni ba da, ba wai dan aljani ya bai kaman aljani ba. In ɗan adam ka sai in mutum ya wani abu da ce kaman aljani ba, to ɗan adam zai zama wa ya koma ya da kasan wani aljani, wanda har ma saboda ci gaba ɗan adam bai da buƙata da hasken rana. Saboda haka wannan jijita ne kamar yadda ka faɗa, shaci faɗi ne kawai, ba su da asali. To ina godiya sosai.
Na godiya.
To mun gode sosai.
Sannan kuma zan sake godiya kuma malam da karatuttuka, lallai na shiga taska na samu Na karu su.
Aljabbari. To alhamdulillah. To alhamdulillah, muna godiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barka da yini.
Barka ka dai, wa ke magana?
Musa Shehu Musa Jos.
Malam Musa Shehu Musa Jos, kana lahiya?
Ama lafiya kalau malam. Malam, muna ma ban gajiya da maraba da dawowa.
To ni ma ina muku godiya da kulawa. Malam Nasiru Jafar, barka da dare.
Godiya.
Na'am.
An Ali da muka ji ziyara, brother Imam Ali, wallahi da kawai dukkan rafi da
Dukkaninku da ikon Allah na muku ziyara, na muku addu'o'i, ina fatan Allah ya karɓa. Umuman.
Ilahi wa rabb malam.
Da Allah ya karɓa. Na'am.
A jaddada mubaya'ata ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Baiti.
La'ana ta tabbata da tsinannu la'anannu maƙiyan Abubakar da Umar, Usman da Aisha da Hafsa da al'umman da suka kashe Imam Hussein da wanda suka yarda da wanda suka yi shiru.
La'anahumullahu la'anan wabila.
La'anan wabila.
Na'am. Na'am.
Na'am malam. A ɗan sati biyun nan abun da ya wuce mun ji wani abubuwa masu tashin hankali haka, duk da dai wanda suka yi dama sun saba. Wani malami da muke fatan Allah ya sauke mana muryarsa ne mu.
Amin.
Allah ya hutashe mu da jinsa.
Insha Allah.
Da ake suka akan janibin ma'aiki.
Na'am.
Malam, ya shari'a take kallon wannan abubuwan da suke, like, shirin da ake yi ba a ɗaukan mataki akan irin abin? Me yake zai jawo al'ummar musulmi? Ko me ya kamata a yi a kai?
Ka san shi irin zamani kamar irin wannan wanda muke, ba mu da wani riƙaƙƙiyan daular da ke kula da shi addini ɗin. Shi kuma duk abin da ba ya da mai kula da shi aka ce da'a, ya walaƙanta. Maganganun da wannan mutumin ya yi maganganu ne masu muni, masu hatsari. Cin mutunci ne tabbas ga janibin annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, khususan yadda ya shabbaha abin da 'ya'yan tumakai kamar yadda ya faɗa da arna da abin da ya kama da wannan. Inda nashi ne ya soki riwayar da ya gani ta ƙa'idojin da aka aje mishi ta isnadi. Amma yadda ya zo da gwama abin nan ne ya zo da abin ya yi muni. Amma in akwai abin al'ajabi shine yadda su salafawan, wa'yanda jiyansu kowanensu muna da wani bidiyonsa yana kumfan baki akan a kama wani malami a baya cewa ya ci mutuncin annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, da wasu misalai da ya dinga badawa waɗanda ba ma ɗai suke da na wannan ba. To amma a yanzun nan sai muka gane maja ta jiya ba an yi ta ba ne lillahi wa rasuli. Akwai abin da wani mai waƙar Larabawa yake cewa idan takobi ya cika kaifi, to dole a mai kube. Tana iya yiwuwa Malam Sarki ya musu nauyin ton 1000 ne. Suka yi taron dangi da ƙarfin gwamnati suka kai shi gidan yari, da wannan makida suka rufe shi. Amma ba wai don kare janabin annabin rahama ba ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Domin idan mutum ya yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa garai, to yadda ya ba da gudunmuwa aka tura Malam Sarki gidan yari, to ya kamata mu wayannan mutane maimakon mu ga su Bala Lau, su Gadon Kaya da ire-irensu suna gwamnan Kano bana, to kamata yayi mu ga da kansu sun shiga gaba an hukunta wannan tsinannen.
To amma al'amarin ya zo da akasi, wanda tun farko da ma mu mun yi jawabai da yawa, mun faɗa cewa shi wannan bawan Allah ɗin sarƙaƙiya ce ya shiga, wadda ta kai shi ga haka. Misali, in ka kalla inda al'amarin Malam Sarki ya yi muni, ga rigima ta yi ta cikin gida na gidansu, ga rigimarsa da gwamna, ga rigimarsa da fada, ga rigimarsa da 'yan ɗariƙan Tijjaniya, ga rigimarsa da 'yan Salafiya. Su ne suka tuso shi a gaba, sai mataimaka suka mai kaɗan. Yau mun ga wannan tsinannen albarkan gaye da mataimaka, a tsaida karatun shi ma ya gagara. Domin iya abin da mu muka ji, an tsaida ya yi karatuka ne. Amma yamma wannan dokan hawan ƙawara dan ya isa yana da masu ɗame mai gindi. Yanzu har ana yi wa shi gwamna barazana da ƙuri'a, wanda tun farko mun daɗe muna faɗa, dole ne kowane mu ya zan yana da waraka dagat. Wannan dagat abin da zai iya sawa dole a yi maka ko a barka. Ina fata an fahimta. To saboda haka gaskiya in Allah da tsaya in tsokaci na musamman akan wannan mas'ala din, na zo kamar yadda kuka ji, lafiyan bata miƙe ba, sai iri yau ne ɗan fara jin jikin ya ɗan komo min yadda nake buƙata. To saboda haka in Allah ya yarda zan yi ko gajeren bayani ne akan wayannan maganganun nasa da inayan Allah subhanahu wataala. Amma dai 'yan Izala ko Salafawan Najeriya sun ji kunya, sun gwada ba annabi ne gabansu ba. Ba ƙarya suke yi. Wannan shine abin da muka fahimta. Wannan shi muka fahimta. Na gode ma Aushaja. Na gode. To insha Allah, to insha Allah za mu ɗauki na kira na gaba. Assalamu wa alaikum salam. Wa ke magana?
Ina gaida ya malam, malamin mu, Allah ya kare mana kai.
Eh, ina godiya sosai.
Kana magana da ɗan uwanka Sani Ahmad Potiskum.
Malam Sani Ahmad Potiskum sha'iri, kana lafiya?
Ina godiya malam da ziyara, muna godiya, Allah ya karɓa mana.
Amin, amin, Malam Sani Ahmad.
Insha Allah, sannu da dawowa, muna sannu da dawowa.
To ina godiya. Ya sauran 'yan uwa?
'Yan uwan mu mai suna nan.
Akwai mu'tamar ɗin Bauchi, zaka halarta ko? Muna jiran ku.
Insha Allah, insha Allah, Allah ya tabbatar.
Muna jiran ku insha Allah.
Insha Allah.
To Allah ya kai mu. Akwai tambaya ne?
Akwai tambaya.
To muna jin ka.
Insha Allah, akwai wannan ayar nake so a ƙara bayani. Wannan Allah yana cewa bismillahir rahmanir rahim, hal yanzuru insanu ila ta'ami. To sai gaban ayan ta ce anna sababnal ma'a sabba summa shaqaqnal arda shaqqa fa ambatna fiha habban wa inaban wa qadiba. Shine nake so a ƙara bayani akan ayar farkon.
Da Allah subhanahu wataala ke cewa falyanzuru al-insan ila ta'ami. Mun sha fassarawa a tafsiri ɗin Ahlul Baiti nubuwa, falyanzuru al-insan ila ta'amihi, ma'ana ɗan adam yayi dubi zuwa ga ilimin da zai karɓa ya bauta ma Allah da shi, a ina zai karɓe shi. Kar ka amshi ilimi daga maƙiya iyalan gidan annabta waɗanda sun ɓace, kai ma su ɓatar da kai. Sarka wannan ayan na yi ta fassara ta a wurare daban-daban. Sannan ka sani Imam Jafar Sadiq alayhi salam yana cewa Alƙur'ani na da wani hikima. Aya guda tana iya zuwa farkonta yana maganan wani abu, tsakiyanta yana maganan wani abu, ƙarshenta yana magana akan wani abu daban. Saboda haka can da Allah ke cewa anna sababnal ma'a sabba, bai hana fahimtan ita ayar daga ma'ananta na falyanzuru lil insani ila ta'ami, ma'ana ɗan adam yayi duba daga iliminsa wanda zai bauta ma Allah da shi, a ina zai same shi, a ina zai karɓa. Wannan shine hakikanin fassaranta daga A'immatul Athhar. Duk wani fassara akasin wannan ruɗu ne.
Domin su ne arrasihuna fil ilm, su ne turjuman wahayullah, su ne ma'danu ilmullah. Saboda haka abin da suka faɗa, ba abin da ke ga mumini illa ya bi.
Insha Allah malam, muna godiya.
To, na gode sosai Maulana.
Allah ya saka sosai.
Amin, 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 amin. To, sai da jimawa shekana, a gaida min muminai gaba ɗaya. Allah ya muna muwafaka. Na'urar nan ba ta ba da da kyau.
Ya Rabbana ka ji ta shauƙi, ina murna fara'a ta lulluɓe kalbina. Dan zan yi wanka in shirya in je ki in gaida Maulana. Zan kai ziyara gurin zakin Allah Imam Ali Maulana. Gajiya ki je ki ki huta, gani gidan su Zainabu Maulati.
Ya Rabbana ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina.
Gidan samarin aljanna, gidan da baya da datti sam. A nan ake raba aljanna, gidan da babu rashi samsam. A duk gidajen ƙasaita, gidan gaba ya da tamka sam. Allah ya baka abin da ka je nema don
Bambaɗawa, barka da warhaka.
Ya Rabbana ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina.
A lokacin da na shirya na yi wanka na sanya turare na, tun daga nesa da na danno sai na cire takalmina. Ina Aliyu ka bani abin da na zo biɗa ya masoyina. Ni daga nesa na zo kuma bani da ko kwabo Ali mai girma.
Ya Rabbana ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina.
Ku ne ka girmama baƙo wanda ya zo ki baya da kukan zo. Ya mai rabon wuta tare da janna a lahira can in mun zo. Ga mai
Na'am. Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, ina wuni?
Alhamdulillah.
An wuni lafiya, ya gari, ya al'amura?
Alhamdulillah, sai godiya Allah.
Da fatan an dawo daga tafiya lafiya.
Alhamdulillah, Allah ya dawo da ni lafiya, alhamdulillah.
To, alhamdulillah malam, muna murna, Allah ya ƙara kusanci.
Amin, amin, na gode da kulawa.
Allah ya ƙara kusanci. Allah ya
Amin, amin, amin. Na'am.
Alhamdulillah.
Akwai tambaya ne?
Muna farin ciki, ai akwai tambaya malam, muna
To, na gode.
Da ake gudanar mana da ke.
To, alhamdulillah.
Muna gaida masoya na fili da na ɓoye.
To, alhamdulillah, na gode sosai.
Yawwa, tambaya ta guda biyu ne malam. Yawwa, ta farko ita ce malam, wani abu ne idan mutum ya tsinta ya ci zai biya shi?
Duk abin da ba haƙƙinka ba mana.
Sai tambaya ta gaba, idan mutum Allah ya masa rasuwa, kamar kayan gadonsa, daidai wannan lokaci ne, a adadin wannan kwanaki ne ya dace da a raba wannan kayan gado?
Babu wani lokaci takamamme wanda shari'a ta haddade cewa a raba tirka ɗin mamaci, amma dai abin da shi ake buƙata, kar a yi sakacin da zai iya kawo ɓanna a wannan tirka ɗin. Jinkiri kuma in ya zan shi ne gyara ga tirka ɗin, ma'ana a jinkirta, yalla in an yi gaggawa zai kawo wata asara, to a jinkirta ɗin. Almuhimmu dai abin da ake buƙata, abin da an maslaha ga magadan, ga mamacin, shi ake buƙata. Na'am.
Allah ya saka da
To, muna godiya sosai.
Madalla, madalla, madalla.
To, mun gode. To, insha Allah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Muhammad Fasih Lisan.
Malam Muhammad Fasihul Lisan, Libya.
Akaramakallah, barkanku da dawowa.
Barka ka dai Fasihul Lisan.
Muna muku ban gajiya, akaramakallah.
Na gode sosai da kulawa, da fatan mun same ku lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah, akaramakallah.
To, Allah ya muna jagora.
Allah, ina da tambayoyi sun kai 101.
Mu ba An ba ga ko.
Eh, cikin ikon Allah a yau suna karatuttuka da a baya. Mai taken Daga Inda Muka Faro.
Eh, na gane.
To yau alhamdulillah na saurari karatuttukan nan, sai na ga shubuhohi wajen 101 duk an wanke mu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi tallahi sai na ƙara samun siƙa akan matafiyan da nake.
Allah sarki, to Allah ya muna jagora. Allah ya tabbatar da mu. Allah ya tabbatar da mu.
Muna muku fatan alkhairi.
Na gode sosai, Fasihul Lisan, alhamdulillah.
Insha Allah, akan Allah.
Tayyib, insha Allah. Na gode. A gaida sauran muminai.
Insha Allah.
Da wani mun gode sosai. Allah ya iya mana.
Ya rabu a cikin nasara ka ni ba, ko nasibin da ka ƙin ku Aliyu gidanku ba zai yi rama ba. Wa ke da laifi Aliyu ya zo a gidanku bai sami kara ba. Mai dogaro da gidanku Aliyu wallahi sam ba shi ba kunci.
Ya Rabbana ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina.
Screen ɗin wayan nan yana da matsala. Ya ke? Assalamu alaikum.
Assalamu
An dawo, na'am.
Eh, akwai abin da na ba faɗa ba.
To.
Saboda wannan program ya kaiwa inda ba mu tsammani. Alhamdulillah, akwai abin da su Said suke cewa duk wani shi'an da ba gwagwarmaya kamar gangan jiki ne ba ruhi. A cikin jawaban da na saurara na yau ɗin da kuma wasu karatuttuka ma na baya, sai kuma na ƙara ganowa cewa to kuma duk shi'an da za a zagi waɗannan tsinannin da suka cutar da Ahlul Bait, to lalle lalle duk shi'an da baya wannan abin, baya wannan la'ana ɗin, to lalle munafiki ne.
To.
Kowaye shi kuwa.
Ala ayyi halin, ka san tiyarat ɗin siyasa, kowane da irin dubaran da yake fitowa ya yi mamaya akan ƙwaƙwale. Lokacin da muke da suna Banul Abbas suna so su yi haimana akan mulki, sun fake ne da magana akan Ahlul Baiti, amma kuma ba Ahlul Baiti ba ne manufansu. In ka kalli Khawariji da suna so su yaƙi Imamu Ali alaihi salam, ca suka yi la hukuma illa lillah. Imamu Ali alaihi salam yake cewa kalimatul haqq yuradu bihal batil. A haƙiƙanin magana, babu wani ɗan Shi'a wanda ba ɗan gwagwarmaya ba. Wannan shine gaskiyan zance. Magana wani ɗan Shi'a ɗan gwagwarmaya, ɗan Shi'a ɗan gwagwarmaya, wannan mugalada ce. Mughalada ce, babu wani ɗan Shi'a wanda ba ɗan gwagwarmaya ba. Asasan babu shi.
Sosai.
Domin shi rafad ɗin kansa ai ƙin karɓan zalunci ne.
Sosai.
Wannan zaluncin kuma ba wai na garinku ba, ba na gwamnatin ƙasanku ba. Abu ne da zai farowa tun daga zamanin farko har ya wannan zamani.
Na'am.
Ina fata malam ya fahimce ni. Sannan ba shi ne ba cewa wane baya gwagwarmaya. Misali, tunda Fasihul Lisan bai fito ya nemi canza gwamnati ba, ba shi ake nufi ba.
Na'am.
Domin in ka kalla wannan wazifa ɗin, ba Najeriya ɗaya ke da 'yan Shi'a ba.
Sosai.
Amma wai mi 'yan Shi'a ke irin wannan motsi?
Gaskiya sai Najeriya.
Ya suka zama duk ba su gane hadaful asasi, duk ba su gane nauyin da ya hau kansu ba.
Sosai.
Akwai gyara, akwai abin da ake kira fiqhul, fiqhun, in sahha ta'bir, fiqhul ma'aish, fiqhu ɗin rayuwa tare da hukuma, ma'al hukuma azzalima.
Ya ne za ka rayu da zaluman hukuma? In muka kalla, da yawa daga cikin hujjojin Allah sun rayu ƙarƙashin irin waɗannan hukumomi ɗin. Kamawa daga Imamu Ali alaihi salam, shuɗawa ga Imamu Hassan alaihi salam, Imamu Husaini alaihi salam, duk sun rayu ƙarƙashin irin wannan gwamnatocin na zalunci. Zainul Abidin alaihi salam, akwai shi Rida alaihi salam, sai da ma aka tilasta shi ya karɓi waliyul ahad.
Ya zama waliyul ahad, na'am.
Ya zama wani ɓangare ne a cikin gwamnati.
Na'am.
Ina fata mala ya fahimce ni. Saboda haka
Na'am.
Dole ne mutum ya darasci lokacin shi da waƙi'insa da zamaninsa.
Na'am.
Shi akwai maganan da imam yake cewa idan lokacin gusar da duwar watsu, dogayen duwar watsun nan, ka gane?
Na gane.
Ya fi sauƙi daga gusar da gwamnatin da lokacinta bai yi ba.
Sosai.
A wani riwaya suke cewa babu wani mutum wanda zai tashi daga gare mu don ya tunkuɗe muna zalunci kamin tsayuwar sahibul asar wa zaman, face musiba ta zale shi. Yace kuma zai koma tamkan tsuntsu wanda yake cikin gije, bai yi fika-fiki ba, sai ya yi karambani ya diro daga kan gije, ya faɗo a ƙasa, yara su kama shi su yi wasa da shi. Zaka ga duk mai yawan suka wannan, zaka suna walakanta a hannun waɗanda abban zaye.
Akramakallah, akwai karatu da kuka yi zama shida, na saurara, wanda kuka yi akan runduna mai karyayyen fiffike.
Na gane.
Na saurara.
Na yi zaɓi mai kusurwa uku, na yi kuma zaɓi mai karatu mai zaɓi mai runduna mai kararren fifike, wanda a cikin shi na faɗi yadda duk wanda jagora yake da quality, idan mabiyan suna da irin wayannan, ya samu irin wayannan mabiya, bai kai labari.
Sosai, baya kai labari.
Har abada bai kai labari. Kuma babban misali shine in quality jagora ne, to Imamu Ali alayhi salam, Imamu Hassan alayhi salam.
Sosai.
Amma ba su iya karya banza Muawiya ba. Dan me? Rundunar ce ba ta hayya'u ba, ba ta san kadarin jagoran ba.
Sosai.
To saboda haka wani lokaci misali yakan zamowa kaman ka iske ka haɗu da mutane makafi. Ga su makafi a cikin duhu, sai ka kinna ma kanka wuta wai don su ga haske. Ina amfanin baɗi ba rai? Matatta al'umma, ɓata ma kanka lokaci ne kawai za ka yi a kanta.
Wallahi akramakallah.
Zan baka wani misali, labari na ji, ban da tabbas, wani ya bani labari, labari na ji.
Na'am.
Ya ce akwai lokacin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya, kasan ya yi amai ya lashe, bayan ya zagi siyasa, ya zagi 'yan siyasa.
Sosai.
Cewa da Buhari.
La'anatullahi alaihi. Na'am.
Bayan ya zagi 'yan siyasa a gwamnatin shi ta soji, ko ba haka ba ne?
Na'am. Sosai.
Sai kuma zamani ya matso da shi.
Na'am.
Ya komo yana son mulki ta hanyar siyasa. Ya yarda waɗannan da ya zaga da ɓarayu, 'yan corruption da sauransu, zai dawo cikin wannan riga ɗin.
Na'am.
Labarin da na ji, ba na tabbatar ba, amma dai yana iya ba mu wani abu da muke so mu fiddo a labarin.
Na'am. Na'am.
Aka ce ya je wajen wannan mataimakin shi, tunda Iyabo yake ko waye?
Wannan Osinbajo.
A'a, mataimakin shi na gwamnatin soji wanda an kama shi ya dawo da Saudiya ɗin nan.
Ok, na gane shi, na gane.
A yalla baka san shi ba. Eh? In ban yi kuskure ba, tunda Iyabo yake, in ban yi kuskure ba.
Eh.
An ce ya neme shi akan su dawo su sake kwato Najeriya.
Na'am.
Ya ce mai a wahalar da na sha kan talakan Najeriya, aka mini walakancin da aka yi, bai motsa ba. Ya ce bani kuma bashi lokaci na.
Sosai.
Wannan yasa har mutuwa ta zo mai ya ƙyale. Saboda in ka kalli irin yadda ake yi ma ƙasa mutane kamar na Najeriya, cin kaca da hanyoyi daban-daban, wanda kai kana gani wasu ƙasashen duniya akan biredi suna iya kawar da gwamnati.
Sudan misali.
To, waɗa min cin kacar da ba a ma talakan Najeriya bai kasa motsawa.
Wace allura za ka mai ya motsa? Wallahi ɓata lokaci ne. Ko a yadda ko ga yadda, wallahi ɓata lokaci ne. Kawai ɓata lokaci ne.
Sosai, ɓata lokaci. Sosai.
Wannan kenan, malam.
Sannan akarmakallahu, akwai kuma wani abin da yake faruwa, shine kaman akwai maganar da kuke yi na cewa wannan matafiyar da aka hau na hanyar Rafidanci, a tabbatar da 'yan Shi'a da za su zo jil ɗin gaba.
Alhamdulillah.
Kamar mu kenan, kamar su ne, ya zama ɗan Shi'a ne na gaske.
Na gaske, ba na siyasa ba, ba ɗan kwanta-kwanta ba.
To wallahi akarmakallahu, za ka samu yara matasa Shi'a guda 1000. Amma wallahi samun guda ɗaya na gaske wallahi yana da wahala.
Da gaske ne, saboda tiyarati ɗin siyasa sun ɓata ƙwaƙwalensu. Dama muhawalan mu, abin da muke ta muhawala yanzu shine ƙwato ƙwaƙwalen matasa su tsaya su riƙe aƙidan nan biljiddi. Ka kalla Izala ta ratso hazo, a shekaran da Izala ya zo Najeriya, wace ƙungiyoyi ne suka fi ƙungiyoyin sufaye ƙarfi a Najeriya?
Babu.
Amma haka za su aza sifika tsakar unguwa su kafirta Tijjani da Abdulkadir Jelani.
Ba abin da yake faruwa.
Mi an ka yi?
Wallahi haka.
A yau an karɓe su ko ba a karɓa ba?
Suna taɓawa.
A yau an karɓe su ko ba a karɓe su ba?
An karɓe su, an karɓe su.
A yau wa ke shakka a cikinsu akwai sarakuna? Wa ke shakka akwai su?
Akwai sosai.
Wa ke shakkan akwai abin da shahi a duk ɓangaren riƙon ƙasa suna ciki? Wa ke kwankwanton wannan?
Ai malam, su ne ma gwamnati, su ne malaman gwamnatin.
Ƙyamar da ake musu, Ƙyamar da ake musu a jiya, yau ana musu ita?
ba a so da su ake tafiya. Ba a musu.
Dan ba su yi mujamala ba. Amma ta ƙaƙa ne za a yi addini babu masallatai, addini babu makarantu, aƙida babu mi, ba mi, ba mi, wallahi ba ta kai labari.
Kawai. Wallahi sai wahada kawai kaga.
Wannan magana, wannan kawai in an tashi a yi addinin nan a yi, wanda bai tashi ba ya janye. Amma kada wani ya fake da manuhohin shi na siyasa ya ɓata ƙwaƙwalen mata da kuma mangogi irin na daga shi ake a zamanin mu yau. To wannan jili sau wuce daina cewa za su.
To sai da akwai labari da shi na Ne amma na bar duniya ba.
Na'am, na'am. Na gane, na'am.
Yake ce min a anguwan da nake aikin gidana, inda gidana yake.
Na'am.
Akwai wasu haka suna zaune, salafawa ne haka, suna jam'in sallah da sauransu. Sai nake cewa baban nawa fa ni zan yi shi'anci ne ba tare da cewa wai zan yi wahada ko kuma in yi ba.
Na gane.
Sai yake kamata kai duk lokacin da wani ya zo ya ga suka fahimci cewa kai Shi'a ne. Suka zo suna ma maganan cewa sahabbai kaza kaza, ya ce ka kama sunan Abubakar da Umar. Ka daddanna musu ashar, zagi na fitan arziki. Ya ce insha Allah.
To, an wuce wurin ƙwarai ko.
Wallahi abin da mahaifina ce.
To, saboda haka gaskiyar magana, ya kamata mu daina wannan mujamala, mu tsaya mu daina wannan magana na wahadodin da sauransu, suna ɓata muna aƙidan matasanmu, suna ɓata mustaqbal ɗinmu. To, na gode. To, muna godiya, insha Allah.
Insha Allah. Allah ya saka da
Amin, amin. Ina godiya, insha Allah. Na gode.
Insha Allah.
Ya Allah.
Tilas na furta salamu alaikum, gaisuwa ga masoyina, akwai kalmomi da zan kamar kurma. Ya Rabbana, ka ji roƙona, ziyarci da maina. Siraju dore malamin wata mu baza mu ma. Siraju banda capacity a gaban Imam Ali mai girma. Na zo ziyara ne a Najaf ne kusaci da ma shaƙatawa zuwa na. Ya Rabbana, ka ji In ziyarci duka imamaina. Na kwana 3 da nazarci Karbala da Maulana. Husaini ɗan Zahra na je ki a gun shi in yi makokina. Cikin tsakar rana ni taka Karbala inda Maulana. Ina Husaini ka ban laya kar makirai su ga ƙarshe na.
Ya Rabbana ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina.
Izini nake ne wajenka na je ki in nemi alfarma. Babul Husaini Abil Fadali a gunka zan nemi alfarma. Kai min iso a wajen gwarzo Husaini ka ji mazan fama. Kai lamuni ga mawalinku ya zo wajen ku tsakar rana.
Ya Rabbana ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina.
Husaini kai ka kiraye ni dan in ziyarci imamaina. Kai ne sila, kai ne tsani, na je Najaf sannu Maulana. Duk inda na taka Iraki saboda kai ne masoyina. Ɗan Konni ya zo cikin hadararka Imamu, ceto nake nema.
Ya Rabbana ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da.
Barka ka dai, wa ke magana?
Na'am malam, sunana Muhammad Sani daga Zaria.
Malam Muhammad Sani Zaria.
Na'am malam, ina jaddada mubaya'a ta ga ahlul da Annabi da Ahlul Bait alaihi salam.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Baiti.
Amin, amin malam, tsinuwar Allah da la'ana su ƙara tabbata ga makiya Allah Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila.
Na'am malam, ina da tambaya kaman guda biyu haka.
To, Allah ya sa na sani.
Na'am, da Allah malam, ina tambaya akan wani irin tafsiri da ake ma Alƙur'ani wanda ake kiran shi tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Shin ko yana da asali daga Ahlul Baiti?
Bai da asali daga Ahlul Baiti. Tafsirul Qur'ani bil Qur'an tafsirul Umawi ne, tafsiri ne na waɗanda suka fanɗare ma hanyar iyalan gidan Annabi. Alƙur'ani bai fassara kansa. Iyalan gidan annabta ne ke iya fassara Alƙur'ani. Da haka wannan maganan tafsirul Qur'ani bil Qur'an wata tamwihi ne, wani yaudara ne, wani khida' ne da aka je da shi a duniyar musulunci, wanda kuma da yawa wasu ruɗu da shi cewa ana iya ɗauko wani aya ya fassara wani aya. Kama akwai tafasir da yawa waɗanda aka yi ma waɗanda su sun shahara an yi su ne a bisa ga ma'aunin ko kuma manhaji na tafsirul Qur'ani bil Qur'an, amma manhaji ne al'umawi.
Na'am. So, malam, tambaya na biyu, akwai wani rubutu ne da na karanta haka, sai nake fahimtar kamar marubucin yana ishara ga wai irin wani aiki ne da Kamalul Haidari yake yi a yanzu haka, yake kwatanta shi da irin aikin da Malam Abdul Jabbar yake a cikin kamar gidan Ahlus Sunna kenan, tace hadisai.
To.
Shine nake neman ƙarin bayani, malam.
Ina itibarin Kamalul Haidari munharifi ne. Ina itibarin Kamalul Haidari ya ha'inci mazhaban Shi'a. Ina itibarin Kamalul Haidari ya ci amana aqidan Shi'a, ya ci amana a'immatul athhar salamullahi alaihi. Ina itibarin sa a matsayin wanda bai yi tawfiki a rayuwansa ba. Ina itibarin sa wanda kaman bawa ne da khazzalahu Allah. Wannan shine itikadi na da itibarin da nake ma Kamalul Haidari. Ababuwan da Kamalul Haidari yake yi ba su yi kama da shi abin da wance yake faɗa ba, na abin da ya ce shi Malam Sarki ɗin yana yi. Ka sani abubuwan da Malam Sarki yake yi babu abin da ajjadid a gunmu. Wa'annan riwayoyin da yake ta bayani a kansu a duniyar Shi'a tun sama ga shekara 1000 da wani abu, an wuce wannan zancen.
Wala Allah ya zama baƙo ne gunsu su, domin suna a cikin hanyar ahli sunna, ba san da tahiyan ba. Wannan kenan. Kamalul Haidari, haɗuwan shi da 'yan al'imam da suka yi Kamal Haidari. Saboda haka ayyukan da Kamalul Haidari yake yi ayyuka ne a takhribiyya. Mutum ne da Allah bai ma taufiki ba. Saboda haka abin da yake yi na izgili ga aƙidodi da mu'taqidati ɗin Shi'a, da yake nuna maurusu ɗin Shi'anci maurusu ne na Yahudanci, da irin yadda Kamalul Haidari ke fitowa yana izgili ga maluma na ɗa'ifa, ba mu san haka ba. Da haka nifaƙin Kamalul Haidari bayyananne ne. Ka fahimce ni, malam?
Na'am, to malam.
Bayyananne ne nifaƙin Kamalul Haidari, bayyananne ne, wadih. Akwai maqaɗin da yayi a baya kamin ya zama munharifi, waɗanda suke iya hukunta shi, shi da kai ne da hukunta kai ne, da a yanzun nan tabbas ya kauce malayi. Gala in buƙata ya kama mu fiddo wa'annan maƙaɗai nashi da yake faɗa da kansa, inda yake magana wane ne malami, in ban manta ba yana cewa wanda maganan su yake kai ku zuwa ga yaƙini, ba wanda yake kawo muku shakka ba, magana kama da haka. Kamalul Haidari yana tinƙaho, yana izgili wa maluma na ta'ifa da maluman hauza, yana jin ya kai wani gurbi ya ƙure. Wannan wahami ne, wahami ne. Ya kai gulbi wai yana ɗarhaɗin ababuwa, in an cika a warware, yana faɗa, yana izgili, yana dariya, shi zai kawo ishkali. Naku ne aiki me kuke yi, ku warware ishkali ɗin. Ba aikin maluman hauza, ba aikin maluman mu ba ne wannan. Maluma na Shi'a ba ɗabi'ansu ba ne. Maluman Shi'a ba sa zuwa suna ɓata aikin magabatansu, yana roshe ayyukan wanda suka fi shi amfani a duniyar Shi'a. Sannan abin da ya rudu da shi inda yake yi din kamin a waccan channel din ta me yake da suna, ta menene sunanta, wadda da ba yake yi wayannan bahasoshin, ya tabbata ba nashi ba ne. Akwai wani group ne na matasa da ke yin wannan bincike, ba shi ake yi yana karantawa. Amma ya haɗu da wa'yansu ne daga waje, su ne amfani da shi ya bugi Shi'a daga cikin gida. Kamalu munafuki ne. Allah yana shaida, na tsane shi, ina kyamansa. Sai mai malam.
Masha Allah, malam, to mun gode, Allah saka da.
Ta insha Allah, Allah ya muna muwafaka.
Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci Imamaina.
Ya Allah.
Izini nake nema a wajenka na je ki in nemi alfarma. Babul Husaini Abil Fadali, agun ka zan nemi alfarma. Kai ni iso a wajen gwarzo Husaini, kaji mazan fama. Kai lamuni ga mawalinku ya zo wajen ku tsakar rana. Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina. Husaini, kai ka kiraye ni dan in ziyarci imamaina. Kai ne sila, kai ne tsani, na je Najaf sannu Maulana. Duk inda na taka Iraki saboda kai ne masoyina. Dan Konni ya zo cikin hadararka Imamu, ceto nake nema. Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina. Adam da Nuhu da Ibrahim sun je ki Karbala sun yi kuka. Musa, Yunusa da Zulkifilu sun je ki Karbala yin kuka. A Nainawa da Aliyu ya shuɗa ya tsaya nan yana kuka. Dawudu har da Sulaimana sun Ki Karbala yin kuka.
Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina.
Dubun dubatar mutane ne ka zuwa wajen shi suna kuka. Wasu dan Maroko sukan zo, ga wasu daga Chad suna kuka. Wasu da America Latin, ga wasu daga Togo suna kuka. Daga Cuba har Madagascar duk an zo wajenka ana kuka.
Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina.
Wasu daga Nijar Habiba za su taho gare ka suna kuka. Wasu daga China da Ingila duka an zo wajenka ana kuka. Wasu daga Ghana da Umman za su taho wajenka suna kuka. Najeriya da Saudiya sun zo wajenka suna kuka.
Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina.
An ƙetare ki gulabe, an ci milamilai Karbala kin kai. Balarabe da Bahaushe duk sun zo a gunka suna kuka. Bulgaria da Masar sun zo a wajen Imamu suna kuka. Duk ɓangarorin cikin duniya sun je ki Karbala yin kuka.
Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina.
Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am. Barka ka dai, wa ke magana?
Yawwa, Sani Nasiru daga Kano.
Malam Sani Nasiru, Kano.
Na'am. Da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am.
Masha Allah. Malam, ina da tambaya guda ɗaya da ke daga nan.
To, muna jin ka.
Yau, a daidai da wannan lokaci, mu dai a nan Najeriya gaskiya da ke mulkin zalunci muke ta fama da shi a ƙasar nan. Komai ya riga ya yi tsada. To malam, kaman mutumin da yake da niyan iyali haka, to kuma akwai wani yadda Musulunci ya tanada saboda wannan wahalar da muke ciki, komai na rayuwa ya yi tsada, yanayin yadda zai iya bi kada ya tara iyali da yawa haka a misali.
Ban gane ba, sai ka ƙara gayanta mini menene kake so, ka fito fili mu yi magana. Saboda
Yawwa, shi ne kamar mutumin da yana da iyalai haka guda ɗaya ko biyu mata. Game da yanda za ka ji daktoci suna maganan yadda ake yin tazaran haihuwa, to kuma idan mutum yana gudun kada ya yi abin da ba daidai ba ta wannan ɓangare, a shari'ance a addinin Musulunci akwai inda ya tanadar domin a yi hakan ne ko kuwa?
Babu wanda ya hana ka ka yi tazaran aihuwa, amma ga ka dangana tazaran aihuwa da wannan kukan da kake yi na cewa ƙasa ta yi tsada, babu abubuwa. Dan kai kanka ba kake ci da kanka ba.
Gaskiya ne.
Allah yake cewa gar ku kashe ƴan uwanku a la taqtulu auladakum khashyatal imlaq. Gar ku kashe ƴaƴanku dan jin tsoron talauci. Allah ce mu ne ke arzikta su da kuɗi. In kana buƙatar ra'ayinka ne ka sa tazarar aihuwa, ka goge a ƙwaƙwalwarka da wai tsadar rayuwa, dan kauce ma tsadar rayuwa, dan baka isa kauce ma wannan ba, dan ciyar da su da ma ba aikinka ba ne, ba dubaranka ba ne, ba ƙarfinka ba ne.
Gaskiya ne.
Kai kanka Allah ne ke ciyar da kai, ba wai dan kaga kana iya shekawa a guje ka je waccan kasuwa da waccan ba, kai na ka ƙoƙari kana ciyar da, a'a, Allah na ya ga dama. Wani na nan yana iya ɗaukar ka da me yake da suna, a kafaɗa ya ruga da kai a guje, yalla sai ya kai irin Wudil ya tsaya ya waiwayo, amma ya kai la'asar bai karya ba.
Gaskiya ne.
Ka yarda da wannan?
Gaskiya ne.
Wani na nan riƙe da kwali yayi digirin digirgir, bai iya karyawa da sahe.
Allah sarki.
Don haka da maganan ƙarfi da maganan ilimi a maganan arziki ba su da alaƙa.
Gaskiya ne.
Wani abu ne daga Allah.
Saboda haka ka yi tazaran aihuwanka halas ne, amma ana yi da yardar ita matar. Ita macen ba ta da daman ta yi karan kanta ba da saninka ba. Kai ma ba ka da daman ɗaukan gabaran ba da ittifaƙinta ba, amma ku goge magana dan gudun tsadar rayuwa. Ku kau da wannan.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Ina godiya, malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Na gode. To insha Allah. To Allah ya mana jagora. Amin, amin, na gode.
Yauwa.
To insha Allah. Amin, amin, insha Allah. Muna ko shirin tashi in Allah ya yarda. Insha Allah. Wurin ya ɗai.
Kuka Najeriya da Saudiya sun zo wajenka suna kuka. Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina. An ƙetare ki gulabe, an ci milamilai Karbala kin kai. Balarabe da Bahaushe duk sun zo a gunka suna kuka. Bulgaria da Masar sun zo a wajen Imamu suna kuka. Duk ɓangarorin cikin duniya sun je ki Karbala yin kuka. Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina. Na kwana 3 a Karbala, na je gun Imam na yi ban kwana. Don Kazimiya zan leƙa domin na gaida imamaina. Na je ta Babul Muradi don Allah ya bani muraduna. In zan cikin ahbabu waɗanda a lahira aka ba girma. Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina. Ya Kazimal Ahlul Baiti, izini na je ki ina nema. Jawadu kogin baiwa, yau izini na je ki ina nema. Na gaida bayin Allah masu dubin isa, masu alfarma, waɗanda komai na nema don su Ilahu zai mini alfarma. Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina. Waɗanga bayin Allah na da tagomashi a wajen kowa. Allahu ya yi musu baiwa, sun zan fitila a wajen kowa. Ya ba su ɗimbin daraja, Allah ya aza su akan kowa. Na je wajaje na gyaran ruhi, na ga masu dubun girma. Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina. A Kazimiya na ɗau kwana 3 jere duk a cikin halara. Na yi sallama da Imam Musa da Jawadu nan a cikin hadara. A Askariya da ni leƙa can za ni sabka na sha gara. In gaida Hadi da Askari har da sarauniya mai dubun girma. Ya Rabbana, ka ji roƙona in ziyarci duka imamaina. Na lura wanga wuri nan ne Allah ya tattara sirrori. Imamu Hadi da
Insha Allah, saboda waɗansu asbab za mu tsaida program ɗin a iya nan. Daga nan kuma za mu yi amfani da wannan dama kamin in sauka, ni sake magana da 'yan uwa Rafidawa akan sha'anin mu'tamar ɗin da ke gabanmu. Zan yi amfani da wannan lokaci, insha Allah, kamin in sauka, in ƙara tunatar da 'yan uwanmu cewa wannan shine satinmu na ƙarshe wanda za mu zo mu yi wannan mu'tamar da muka saba yi karo na biyar, wanda a wannan lokaci in Allah ya yarda a garin Bauchi ne da inayan Allah subhanahu wa ta'ala. Daga farko ina ƙara kira ga muminai waɗanda suke da daman ba da nasu gudunmuwa. Har yau dai ba mu riga mun kai ƙarshen abin da ake buƙata ba. Saboda haka muna kira da su hanzarta, domin ya zan sun ba da gudunmuwa a wajen wannan gini wanda a ranar ƙiyama da inayan Allah duk wanda ya taka rawa a kai zai yi alfahari.
Saboda haka waɗanda suke da dama ta ba da gudunmuwa ɗin nan, har yau muna kira su yi ƙoƙari su sauke wannan nauyi ɗin. Waɗanda suka riga suka ba da, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ninninka musu a dukiyansu. Allah subhanahu wata'ala ya biya musu bukatunsu. Abu na uku shine, muna kira ga Rafidawa na halartan wannan mu'tamar ɗin, yana da gayan muhimmanci. Ko ba komai, wuri ne wanda a nan muke iya haɗuwa mu san juna, sannan a nan muke iya tattauna ƙadiyoyinmu muhimmai waɗanda ya kamata kowane ya zama saƙo ne gare shi ya zuwa wani lokaci ko zuwa ga inda yake rayuwa. Saboda haka ina kira ga Rafidawa da a ɗebe ƙiwa da kasala, a yaga ta da inayan Allah, mu haɗe da ku, hususan irin muminai da yawa waɗanda ba mu taɓa haɗuwa ba, akwai su da yawa. Saboda haka a yage kasala, a yi ƙoƙari a halarci wannan mu'tamar ɗin wanda zai gabata ko zai gudana a cikin wannan sati in Allah ya yarda, a ranar 18 ga wata da 19 ga wata. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon halarta, Allah ya sa a yi lafiya mu ƙare lafiya, kowa ya koma a gidansa lafiya. Idan alfarman hijabin Fatima Zahra salamullahi alaiha. أخوكم في الإسلام إسماعيل غربة يقول: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai na sake haɗuwa da ku a wasu majalisoshin.